Wata sabuwa wai in ji 'yan caca. Kullum da kullum mutane suna so su tabbatar da menene labarin gaskiya ko menene labarin ƙarya, musamman a dangane da abin da ya shafi jaruman masana'antar Kannywood da yadda ake sankamawa jaruman ƙarya iri-iri, wanda kuma hakan da ake samsam ba dacewa ba ne. Yanayin yadda ake sankamawa jarumai ƙarya babu jin kunya kuma babu waigen me zai biyo baya, yasa ake saka mutane masoyan jaruman a kokonto. A duk lokacin da aka yi ƙaryar kuma ake ci gaba da yin ƙarya, yasa mutanen su kuma suke shiga kokonto, duba da yanayin yadda suke ƙaunar jaruman masana'antar Kannywood ɗin, su ma kuma jaruman masana'antar Kannywood ɗin suke ƙaunar su. A yanzu haka ma waɗansu sababbakin ƙarairaki sun fito yanayin yadda ake wa jaruman na masana'antar Kannywood ɗin ƙarya kamar yadda aka saba. Sababbi sun fito waɗanda ake ganin cewa ba a san ta inda suka fito ba. Lalle babu shakka wannan babban al'amari ne ta inda mutane suka kasa bambance zare da abawa, kuma mutanen suka kasa bambance gaskiya al'amari a dangane da ƙaryar da ake wa jaruman masana'antar Kannywood ɗin, wanda suka rasa gane gaskiya, ina ne za su tsoma kansu su tabbatar da gaskiya. Jaruman da aka yi wa sharri a cikin masana'antar Kannywood ɗin suna da dama, sai dai a wannan lokaci muna ɗauke da waɗansu daga ciki. Akwai jarumi Lawan Ahmad, jarumi Lawan Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim, wato jarumi a cikin fim ɗin Izzar So, wanda kuma fim ɗin nasa ne, shine ya ɗau nauyi komai, wanda kuma fim ɗin ya karɓi yanzu haka, wanda muka san cewa an fi sanin shi da Umar Hashim duba da yanayin yadda fim ɗin ya ƙara mai ɗaukaka kuma ya ƙara mai suna. A wannan lokaci sai muka hango wani posting da kuma wasu bidiyoyi suna yawo a social media ta yadda ake ta yada jita-jita wai akan cewa jarumin Lawan Ahmad ya rasu. Hakika wannan lamari da yake faruwa ba yanzu ne kan shi farau ba, dama an sha yi wa jaruman masana'antar Kannywood ɗin, sai dai kuma a wannan lokaci lalle babu shakka mun zo muku da fallashe-fallashen irin jaruman da aka yi wa wannan shari da kuma yanayin yadda abin da ya sa ake masu wannan karyace-karyace. Lalle babu shakka jarumi Lawan Ahmad yanzu shi ma ta faɗa kansa ta yadda mutane suke ta kiran mu a waya suna tambayar mu da kuma yanayin yadda muka gane wa idon mu bidiyon da yake yawo da kuma irin posting ɗin da ake akan cewa jarumin Lawan Ahmad ya rasu. Sai dai duk wanda yake posting ɗin akan cewa jarumin Lawan Ahmad ya rasu ba shi da tabbaci. Ga dabara yanayin yadda mutane za su gane wanda ya yi posting ɗin ma bai san abin da yake ba, kuma abin da ake posting ɗin ba gaske ba ne akai. Daga yau idan an kare wani jarumi ko jaruma ƙarya a cikin masana'antar Kannywood na cewa ya rasu ko kuma ya yi wani abu, abin da zaka duba, zaka fara dubawa da cewa idan ce aka yi mutum ya rasu, za a nuna ma sanadiyar mutuwarsa. Za a ce Allah ya ji kan wane wane, Allah ya ji kan wane, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kan wane, jarumi wane wane ya rasu lokaci kaza da lokaci kaza, kuma muna gayyatar jana'izarsa lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma ya rasu ne a sanadiyar cutar da ya, ko kuma ya rasu ne a sanadiyar kaza, ko kuma ya rasu ne kawai kwanciyar farar ɗaya. Dole za a sa ma wa'annan abubuwan, amma kawai in kaga an sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya wa jarumi wani rasuwa ko kuma jarumi wanci, to hakika ana yi ne kawai domin ganin cewa an ja hankalinka, kai ka shiga ka buɗe ka kalla. Wataƙil ma abin da zaka je ka gani an ce ɗin, lalle babu shakka za ka ga ya sha bamban da yanayin abin da aka yi posting ɗin a kansa nesa ba kusa ba. Wanda ba wai jarumi Lawan Ahmad ba ne kaɗai aka yi wannan al'amari, an yi wa jaruman masana'antar Kannywood ɗin. Sai muka ga ya dace mu fito mu fara wayar da kan mutane a dangane da irin waɗannan abubuwan da ake wa mutane na yau da kullum. Sai kuma bayan Lawan Ahmad sai muka hango shi ma wani bidiyo da kuma wani labari yana yawo a gari da cewa jaruma Momee Gombe ta yi aure, wanda kuma labarin shi ma kagagge ne kuma na ƙarya ne. Lai babu shakka ana fitar da kagaggun labarai a koda yaushe idan dai har suka so haka, kama daga kan waɗanda suke kallon jaruman masana'antar Kano ɗin na yau da kullum da kuma waɗanda suke a cikin masana'antar Kano ɗin na yau da kullum. To wai menene ma makasudin da yasa ake yin ƙaryar? Menene abin da yasa kuma ake danganta ta da jaruman masana'antar Kano? Abin da yasa ake danganta ƙaryar da jaruman masana'antar Kano da ana ganin kamar su ne idan aka faɗa abu a kansu dole ne a yarda, kuma idan dai an faɗa a kansu abu a kansu kuma mai kyau ne kuma mara kyau ne, dole ne a bibiya. Amma sai mutane su kuma suka gano a bisa cewa kuma mai kyau ne kuma mara kyau din ne, in dai an faɗi mara kyau kuma an fi kalla. Sannan sai kuma aka fara yaɗa labari mara kyau akan jaruman masana'antar Kano din. To menene ƙarshen muni da rashin kyau a dangane da irin sharrin da za ka yi wa ɗan adam? Sai kuma Aka ga cewa ai idan kai mutum sharrin rasuwa ya fi komai cin rai, kuma ya fi komai abin da za a bibiya a kuma ji menene makasudi kuma da gaskiya akan labarin da ka bayar da cewa wane ko kuma wance ta rasu ko kuma ya rasu. Sannan fa sai aka ci gaba da aikata wannan al'amari da ake aikatawa wajen ganin cewa an yada jaruma wance ko jarumi wane ya rasu ko kuma jarumi wane ya yi aure ko kuma jaruma wance ta yi aure, wanda waɗannan zantuka dukka baki ɗayansu ƙarya ne. Ana so a sa masoya waɗanda suke bibiyar waɗannan jarumai tantama ne a zuciyarsu, ta yadda idan aka samu wannan tantama ta shiga zuciyarsu, shikenan sai kuma a ci gaba da cin kare ba babbaka wajen da za a ci gaba da yi ma abubuwan, kai kuma kana shiga kana buɗewa ana yaɗa ma labaran ƙarya, wanda su shine riba su. Amma ta wasu ɓangarorin mutane sukan cewa hakika idan aka ga sunan mutum ya ƙasa, su ma jaruman masana'antar Kano ɗin suna haɗa irin waɗannan abubuwa, a ce jarumi wane ya yi aure ko kuma jaruma wance ta yi aure ko kuma jarumi wane ya mutu ko kuma jaruma wance ta mutu. Idan aka fara yaɗa waɗannan labaran a social media, dandanan kuma sai a tuno da sunan jarumi, wanda tunowa da sunan jaruman nan da za a yi, dandanan sai kaga kuma abin nan ya ci yana ta ci kamar wutar kara, sai kaga ana talwa da labarin waɗannan jarumai. Wannan abin yana sawa su yi, sai dai kuma aka ce waɗansu daga ciki, duk wanda ka ji ana yin wannan sharri, waɗansu maƙiya ne suke amfani da damar su wajen ganin cewa sun tozarta su kuma sun faɗi ƙarya akan abin da bai kasance gaskiya ba. Sai dai har yanzu kuma mu muna ganin cewa kullum idan kaga an yi wannan abin, to lallai babu shakka mutane ne masu son su ma su samu kuɗi. Don haka to ta za a yi sai ƙarya su samu kuɗi? Kowa yana da irin sana'ar da yake ganin ta fiye mai, kuma yana ganin irin abin da zai yi ya fi samun riba a kai. Yasa waɗansu mutanen suka fi ganin gwari sun zaɓi ƙarya. Ƙarya ita ce hanyar da ta dace wajen samun kuɗi. Musamman dai Momi Gombe da ake ta raɗin cewa ta yi aure a 'yan kwanakin nan, wanda auren nata har ya kai kusan sati 2, wanda kuma yanzu da muka yi bincike muka ƙare tunaninmu sai muka tabbatar da cewa Momi Gomben ƙarya ne, babu wani aure da ta yi. Hasali ma a shekaran jiya nan da ita da sauran jarumai mata 'yan uwanta da kuma jarumi Umar M Sharif suka je ɗaukar wata waƙa jiya ko suka fara ɗora mutane a shafuka daban-daban, da shafin TikTok da kuma dandalin Instagram, wanda a waɗannan shafuka suka fara ɗora su, wanda kuma akwai Momi Gombe a ciki. To ta za yi jaruma Momi Gombe ta yi aure kuma ba ɗan fim ta aura ba? Ko da ma ɗan fim ta aura, ta ya kin yi aure kuma za a barki ki ci gaba da fitowa kina fim? Ba a taɓa yin wannan abu a Hausa fim ba, kuma ba a tunanin za a yi, kuma ba ma fatan a yi. Duba da idan har an yi hakan, to babu shakka al'amari ne na ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar addininmu, addinin Islama, kuma da al'adarmu, al'ada irin ta Hausawa, wanda kowa da kowa ya san al'adarmu bai halatta ba a ce matar aure wani namiji wanda ba muharraminta ba yana ganin fuskarta. Lalle babu shakka ko da yaushe idan dai har hakan ta faru, wurin aikata haramci ba ɗan kaɗan ba. Shi yasa kaga mata idan suna fitowa daga gidajen mazajen su, mafi akasari za ga suna sa face mask ko kuma liƙafi wajen ganin cewa sun kare mutuncin su da kuma martaba auren su, saboda wani daga ganin wannan fuskar taki zai ji zuciyoyinsa sun fara raya mai wasu abubuwa a kanki. Don haka ya zai yi, wace hanya zai bi domin ya magance waɗannan abubuwan da yake ji a ransa? Wannan yake sawa mutum kaga ya faɗa hallaka babba. Za ka ga ya zo ya ruɗe ki, idan Allah ya taimaka sai ki ga kin tsallake, idan kuma Allah ya bashi nasara sai ki ga an yi abin da ba daidai din ba. Hakika wannan ba sabon abu ba ne a ɓangaren yanayin rayuwa yadda yake kasancewa. Shi yasa ma yanzu haka ake ganin cewa a matsayinmu na musulmi, idan mun tashi yaɗa abu, mu yaɗa abin da yake ya kasance, ba abin da yake bai kasance ba. Ƙarya ba ta da muhalli a irin abubuwan da za mu yaɗa a na yau da kullum. Ƙarya tana ba da cima baya wajen ganin cewa ɗan adam ya kasance mai martaba ko kuma wata daraja a idon mutane da ma idon duniya baki ɗaya. Jaruman masana'antar Kano ba wannan ba ne na fari wajen yi masa ƙarya, an daɗe ana yi masa ƙarya. Sai dai kuma kamar yadda ake cewa ita ƙasa an yi ruwa to nan da an jima ta tsotse, kuma ita ma ƙarya fure take ba ta yaya. Duk lokacin da kaga an yi wata ƙarya, sai kuma a samu tabbacin abin da aka yi ƙaryar a kansa na gaskiya ko kuma na ƙaryar ne. Lalle babu shakka wannan lamari yana kasancewa.